In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dara.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin Dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dara.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Barista barkanmu da yamma.
Barka ka dai.
An wanda lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To dama bayan an aiko da takardar nan sai na ji an ce kuma kana nema na, shine na zo in ji.
Eh, gaskiya ne. Bayan kin kawo takardar nan an dawo da ita, mun shigar da ƙara yanzu.
To masha Allah.
Eh, har ma kotun ta ba mu rana kuma an aiki da sammaci ga su Alhaji ɗan kasuwa da Alhaji Zugungu.
To,
In za mu shiga kotu in Allah ya kai mu ranar Laraba 1 ga watan 1 shekara ta 2031.
to alhamdulillahi. Allah ya kai mu lokaci.
Yauwa, yanzu abin da za mu yi magana shine kuɗaɗen hakkinmu na aikin lauya da za a yi miki.
To ikon Allah. To barista, ya tsarin yake?
Yauwa, yanzu tunda magana ce ta akwai sanayya, da dai za mu yi a tsarin aikin ya kamata mu nemi 10% na kuɗaɗen da aka yi wannan ciniki saboda mu rusa cinikin. To amma yanzu saboda kamar yadda na faɗa na gida ne, za a yi miki ragi, za a karɓi 2% maimakon 10% tunda mun ga halin da ke ciki da halin da mai gidanki yake ciki. Saboda haka za mu karɓi 2%, sai kuma za ki ɗauki ɗawainiyar takardu da za a dinga shigarwa na shari'a ana biyan kuɗaɗen hukuma, kuɗaɗen kotu.
To ikon Allah. To barista, ka san halin da ake ciki na abinci ma yana wahala. Shine na ce za mu iya ranta a cikin kuɗin da suka kawo mu yi amfani da shi?
A'a, ajiya, kuɗaɗen nasu da aka kawo? Ai wannan kuɗaɗe ba za a taɓa su ba.
To,
Amma dai muna da tsarin yadda ake biyan kuɗaɗen aikin lauya, ba lallai ba ne sai kina da kuɗin gaba ɗaya.
to,
Za a iya karkasa kuɗaɗen ya kasance ki biya a hankali a hankali kafin a gama shari'a.
masha Allah. To, barista, me zai hana ka karɓi gidan namu jingina in ya so in aka gama shari'ar in ya so sai a cire kuɗin in ka samo waɗanda za su sayi gidan.
A'a, ai ba a yin haka. Ai mu lauyoyi ba dillalai ba ne.
To,
Ba ma karɓar jinginar gida, ba ma kuma sai da gida. Mu idan mutane sun gama mu'amalarsu, mu abin da ya shafi shari'a muke yi. Saboda haka ke dai ki je ki samu abin da za ki samu, sai ki samu ki kawo sai kuma a ɗora.
to shikenan barista, insha Allah za a yi ƙoƙari a samu.
Yauwa, sannan kuma za ki shirya saboda za mu zo mu yi miki tambayoyi da 'ya'yanki saboda mu gano wasu abubuwan da ya kamata su taimake mu a yayin gabatar da shari'a.
Mm. Insha Allah barista, za a yi ƙoƙari.
Yauwa, madalla, madalla.
To barista, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare.
To madalla, shi kuma Alhaji Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Yauwa.
Darling Sadiq. Baby Sadiq. Sadiq.
Wai menene ne dan Allah?
To ko dai sai na ce Sadiq ɗan gidan deputy.
Ah, ta lalle su da abin naki ya girmama. Yau kuma da haka kika zo?
A to na ga ina ma magana ma kana magama waya ka kana ta wani kallon waya ba ni na ce na gani.
Sai da yan gidan gwamna.
Au. Ramawa ma kai to na sake faɗa Sadiq ɗan gidan deputy. Na ce ban wayar ka na gani kana ta wani kallon waya.
Wayata kuma?
Mhm.
Me zaki da wayata?
To tunda na zo ina ma magana wayar ka ce a gaban ka, maybe in na karɓi wayar ka juyo ka kalle ni.
Kawai dai wani abun nake da wayata.
Mm.
Wai ke dan Allah Yusra tambaye ki mana. Wai yaushe zaki daina irin wannan shigar? Wallahi ni kwata kwata san ba ta yawan ma Ba ta ma bare ta burge ni.
Me? Tsaya, dakata, dakata. What? Wace iri ya shiga?
Gashi nan?
Tsaya, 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 yanzu za a iya to tun da dai kai ne, amma kai yanzu wannan bai burge ka ba?
Sam ko kaɗan.
Ka kalli wannan ka ce bai burge ka ba, ko in tashi in juya ne?
Ko ɗaya kawai dai ya kamata dai a cikin gano kin daina.
A gaskiya dai bari in tashi in juya.
La, Yusra me haka? Na ce miki ma to A to ina zuwa.
to juya. Sake?
Yanzu dan Allah dan Annabi wannan shigan matsatsin kayan da kika yi Yusra shine abu mai kyau a haka. Yanzu ɗibe ki fa ko dan kwali babu akan ki fa. Wallahi na san ina da yakinin wata kila ba haka ke fito daga gida ba.
A gaban mami na fito, to yanda na kashe kuɗi a wannan gyaran gashin so kake in sa mai dan kwali in rufe? Da Allah kai bai ma ba? Yanzu in kashe kuɗi na a wannan gashin da kake gani, duba fa, sannan ka ce wani in sa dan kwali, habawa.
Wallahi kin san wani abu? Ni matsala ta da ke ko na gaya miki gaskiya nan ba gano ki ba, amma in kika saka dan kwalin nan ku wallahi ba ƙaramin kyau kike. Kin fi burge ni fa a haka fa. Amma ni wallahi kin fito a haka ne san ni
Ba wai ba na sa dan kwali bane, ka gane.
Yanzu me yasa ba ki sa
Kawai wannan kalli fa yanda na kashe kuɗi a kan nan.
To ai ni gaskiya ni hakan gaskiya kin fi min
Akan gyaran gashin nan har jihar dan Agundi na je aka mun, sannan ka ce in sa dan kwali, ina riba?
Au, wai kina nufin bikin dan gidan gwamnati dan Agundi da aka yi a can aka jake miki wannan gyaran gashin?
To kai ko ana bikin yar gwamnati dan Agundi in ban yi gyaran gashin nan ba me kake so in yi? To yaya can aka sha sha'ani kai da baka je ba ma. Kowa yana jujjuyawa ya ga wanda yake so ya zo, amma kai ko oho. Allah ya shirye ka.
Ah, ni na ka shirye ki, amma ni dai gaskiya kin san ni wannan tsarin ne kin san ba na bane ba. Ni Yusra ma kin san me? Ni ba duk ba wannan ne ya kawo ni ba ma. Kin san zan yi tafiya.
Tafiya. To sarkin tafiye-tafiye, ina za ka kuma?
Zan je Egypt. Kin san ba ni da lafiyar nan, ciwon cikin nan gaskiya ya fara takura min sosai.
Ai kai ma an hana ka shan carbonated drink ɗin nan, amma ba ka ji, ba dole ba? Dole.
Ni fa ba wai ba daina ne ban
To ko ne wa daɗi magana sai na raka ka muje.
Kai. Yasa da kawai ki concentrate akan karatun ki zai fi sauƙi ko?
To kai ma ka ban naka ka tafi, me ni ma dan na ban na ba sai ne deferring semester ba?
Gaskiya ba zai yi ba, ni kin ga ba zai a ce na dakatar da ke ba, gara ni na je tunda ni ne shafa
Amma na yi failing course ɗin ba akwai soma ba, ba shikenan ba sai na yi.
To ai ni kuma wannan ne ba na so, kawai kin gane ki bari zan je ni kaɗai in na je duka.
Tunda dai zan yi ni yanzu nan ma mai kiran daɗi ce in faɗa mai ina ma nan ban shi take.
To kin ga yanzu dai duk ba wannan ba, ba su kin kira shi ba. Dama zuwa ne na ɗauke ki mu tafi, taso mu je.
Haba, ah mu je to.
Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka da.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Su masha Allah.
Deputy, dama akwai abin da maraci take damuna, wannan esin sai an kashe shi. Na gaya musu a daina kunna wannan babban. Abin da nake so da kai shine mun yi magana da kai a batun Alhaji ɗan kasuwa. Wannan maganar da muka yi ita ta sa sarki mai martaba ya kira ni.
Na'am, gaskiya ne.
Bayan ya kira ni muka yi magana, na ce a je a same su a zauna a tattauna. Kai alamun ka biye musu kake, kuma siyasa ba haka take ba. Wa'annan mutanen gari su muke aiki. Su muka yi rantsuwa za mu yi adalci.
Ai Your Excellency, ai kamar yadda ka bada umarni ana ta yin abubuwan da ya kamata. Mutanen ne ka san da yake suna da yawa. Wani lokacin idan aka sa lokacin sai ka ga wasu uzurrukan sun taso. Kuma ka ga muna gab da za a zauna da su kuma sai wannan tafiya ta taso. To shine duk abin ma da yake kawo wajen kafa dangane da wannan zaman da muke son mu yi da su din. Amma insha Allah shirye-shirye tuni sun yi nisa kuma za a zauna a tattauna in Allah ya so ya da.
Zama a tattauna ne yaushe? Deputy, mun yi maganan nan, a je ai wa Alhaji ɗan kasuwa magana da sauran jama'an nan, a zauna da su, ai wa mutanen nan adalci. In price control za a yi, in an ce sai an kawo kaya za a ba su kaɗai ne 'yan kasuwa da za a ba kaya. Bayan haka, kwamishinan kasuwa, ko in ce kwamishinan 'yan kasuwa, na kira shi mun yi maganan nan, na ce ku je ku zauna, an yi maganan nan, har yanzu ba ku bani feedback. To me kuke nufi kenan?
Your Excellency, a yi haƙuri. Ni kaina ban yi tunanin abubuwan za su ɗau lokaci zuwa wannan lokacin ba, amma in Allah ya so ya yarda za a yi duk abin da ya kamata don a sanar da kai sosai, saboda yanda Abin yake da muhimmanci kuma yadda na ka ɗauke shi da muhimmanci sosai kuma haka dama
Ba dole in ɗauki abin nan da muhimmanci ba. Hakkin jama'a kuma wannan abin ragamar tana hannunka, a ce za ka tsaya kai wasa. Ka lura da hakkin jama'a, ka tsaya kai aikin ka fi sabilillahi. In yau mu ne deputy, gobe ba mu ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan kujerar da nake kai, kan in zo wasu sun yi ta, wasu ba su da rai, wasu suna da rai, wasu tsufa ta mutuwa ta ɗauke su, wasu tsufa ya cin musu.
Haka ne.
Dole wannan kujerar taka da tawa, ko kaki ko kaso, gobe ba mu ba ne akai. To ka tsaya kai karatun ta nutsu, ka je ka samu shi kwamishinan kasuwa, ka samu alhaji ɗan kasuwa, ka samu duk wayannan manyan alhazan, ka ce ga yanda muka yi da su da kai. Kuma maganar nan ta kai gaban mai martaba, ya mun magana, mun zauna, mun yi mitin, mun tattauna. Ka tsaya ka dinga tunani.
Insha Allah, Your Excellency, za a yi da abin da ya kamata. Dama Your Excellency, tunda muna magana akan wannan sai aka zo kan gaba. Mutanen da muka magana da kai da su akan su kai a baya, waɗanda muka ce za su kawo kaya. Ina ga Your Excellency, ai, ya kamata a ba su dama su shigo da abin nan.
To ba gashi ba, ga inda dakata da Allah, dakata. Stop.
Ko ba haka ba?
Ni I hate, don't interrupt me while I'm talking.
Allah ya huce zuciyarka.
Haba.
Your Excellency.
Inda ka fi ƙarfi kenan. Duk inda za ka samu ko inda za a sa maka hannu wani abin ya fito, kai baka tunanin kujerarka kuma baka tunanin girmanka.
Sun ba da gudunmawa fa, Your Excellency.
Gudunmawar da suka ba ta shiriri ta shirme, su ba da gudunmawa a haɗa kai da su a cuci al'umma. Me amfanin gudunmawar tasu? Su kaɗai ne mutane, su kaɗai muke jagoran mulkin nan da Allah ya bamu, ba mu muka ba kanmu ba. Allah ne bamu da taimako da kaɗa ƙuri'ar wa'annan jama'a al'umma. Dole mu tsaya tsayin daka musu aiki.
Your Excellency, mutanen nan a lokacin kamfen da sauran abubuwa sun ba da gudunmawa sosai. Da kuma tunda an riga an kafa gwamnati, kaga ai bai kamata a ce an wofuntar da su ba. Sannan kuma kayan nan idan aka kawo su ma za a raba wa al'umma, za a raba wa talakawa sosai.
Kai dakata, kayan banza, kayan wofi, kayan shiririta, kayan da baka yadda kai da kanka ka gansu ba, baka yadda da ingancin su ba. Bari in gaya ma wani abu guda, wannan kaya da za kake magana akai duk ba masu kyau ba ne. Kuma za ka ji.
Mutanenmu ne fa.
To mutanen ku ne da kanku.
Your Excellency.
Ku ne da ka bari in gaya ma, ba za a taɓa haɗa kai da ni a cuci al'umma ba. Ina so ka yi karatun ta nutsu, ka zauna ka tambayi kanka, in kana da madubi irin dogon nan na gidanka, ka tsaya ka kalli kanka ga wane ne kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka kalli wane ne kai a idan al'umma.
Your Excellency, waɗannan Sun turo min da sun turo min da samfuran kayan nan, na gansu sosai masu kyau.
Me kake nema Allah bai baka ba? Dakata, da mutane. To wannan samfuran na zo mun yi magana da wakili, ya nuna mun wasu daga ciki gaba ɗaya ba masu kyau. Ba za mu kawo kaya marasa kyau mu ciyar da al'umman ba, mu sayar wa al'umman mu, gurɓata al'umman mu, cututtuka. Tsaye ka ji.
Ka san wakili.
Kwance, dakata.
Baya so
Da Allah ka dakata, deputy. Kwance kabarin nan fa ba wai da mutum biyu za ku kwanta ba, kai kaɗai ba za ku kwanta ba. Ka tunanin wannan rana?
Muna yi.
Kana yi?
Ana yi.
Amma sai in ga kamar baka cikin hayyacinka.
Your Excellency,
Da dakata.
Abin ya zama haka.
Bari ka ji. Abin da na ce a yi, ka je ka yi.
An gama, insha Allah.
A gama komai mu gana da 'yan kasuwa idan ka yadda. Na gama magana, period.
Shikenan, za a yi insha Allah.
Sarkin Dala, sannu mai martaba.
Sarkin Dala.
Zan tsananta bincike mu ga wai menene ma shi Alhaji ɗan kasuwan yake son a mai a fadan nan.
Wanda zai ci gaba da zuwar muku a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Wanne makirci Alhaji ɗan kasuwa yake so ya zo ya ƙulla mana a wannan fadar?
Sarkin Dala.
Ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi.
Shiri ne tilo ɗaya mai ɗauke da sarauta.
Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Siyasa.
Gwamnan Dala Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11.
Zamantakewa.
Ni wallahi na tsorata da mutane.
Yau da gobe, makirci.
Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi.
Kulumboto.
Ta da ya haifo kadangare.
Nishaɗi da dai sauransu.
Za kuma mu ci gaba da kawo muku maimaicin shirin a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Kar ka bari a baka labari. Kasance da shirin Sarkin Dala.
Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
A'a, Marafa, ba wani barka da wannan lokaci.
Allah ya ƙara lafiya, me na yi kuma?
Tambaya ta ma kake, Marafa?
Allah ya taimake ka.
Yanzu Marafa, fi sabilillahi abin nan ba za ka iya ba. Talba ya sa muka zo har gidanka muka neme ka cewar ka samu waziri ka tusa mai kayan ɗan kasuwan nan ya karɓa. Ashe ba za ka iya ba, Marafa?
A'a, to ai ni ranka ya daɗe da na ji kana faɗa, ai ban fahimci da me ake nufi ba. Wannan saƙon fa da na je na kai wa mai girma waziri, mai girma Galadima ne ya je ya lalata komai, amma mai girma waziri ya karɓa.
Amma kai ba, ai duk mun san da haka.
To.
Ka ce za ka iya, muka ce ka za ka iya, ka ce za ka iya. Ai duk yace za a yi, kai ɗan fada ne. Marafa, sai kai wani ƙulla-ƙulla ka biyo mai ta ƙarƙashin ƙasa ya karɓa, amma ka je ka dawo ka haba Marafa.
Ranka ya daɗe, aiki na iya cewa na fa gama shi. Tunda dai hasali ma mai girma waziri ya karɓi saƙon nan. Na faɗa maka yadda aka samu matsala.
Tsaya yanzu, ina na wazirin da ka dawo da shi?
To, na waziri.
Marafa.
Allah ya taimake ka.
Ina na wazirin da ka je ka karɓa?
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara lafiya.
Akwai taliya, akwai kayan ɗanɗano, akwai kuma kuɗaɗe na dala.
Haka ne.
Suna ina?
Suna gida a aji.
To amma yau sati nawa kenan Marafa ba za ka kawo mana kuɗin ba, ka ce kuɗin nan gashi nan ga abin da aka yi, sai jin labari muka daga sama?
Allah ya taimake ka. To ai ni kasancewar na ga an riga an gama komai, kuma dai ni ban ma san cewar ɓangaren waziri wannan al'amarin har ya fashe makon ji ba, shi yasa ma ka ga na gagara ma in zo in same ku.
Wato Marafa ni ka ban mamaki.
Ai haƙuri.
Yanzu na wazirin ma ina ga duk ka haɗa ka cinye. Yanzu tun da na ji kana wannan maganganu na tabbatar da cewa babu shi ma yanzu.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya. Na waziri fa yana nan a aji.
A'a, ba an ce ka yi rabon wancan satin ba, ka raba mabukata abinci da abubuwa?
To ai wannan wanda na rabawa mabukata wannan yana cikin waɗanda ɗan kasuwa ya bani. Su ne dai na je na yi wannan kyauta da su.
Marafa.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Kana nufin dai yanzu na waziri yana gida?
Yana gida a aji, ranka ya daɗe.
To tun da an yi haka, kaga Alhaji ɗan kasuwa ba zai mu maimai da wannan abu ba.
To.
Abin da za a yi. Kana ji na?
Na'am.
Ka raba shi gida uku.
To.
Eh, ka ɗauki rabi ɗaya, kaso ɗaya kenan.
Na'am.
Ka ajiye wa Talba kaso ɗaya.
To.
Suwaye ne yaran ka ne suke buɗe ƙofa?
Eh, ai ka san ranka ya daɗe akwai yara a gidan ne, akwai yara.
Wai Marafa
Kai ku koma gida, ku koma gida.
In ce 'ya'yanka kusan sun kai 20 fa Marafa.
To, 25 ka manta.
25.
Kwarai da gaske.
Marafa 'ya'yanka sun yi yawa, ku dinga wata zara haihuwa. Marafa ba ku wannan abu.
To ranka ya daɗe, ai shi yasa kaga cewa tunda Alhaji ɗan kasuwa ya kawo kayan nan, naga cewar ya kamata fa a karɓi kayan nan.
Haka ne.
To.
Na dawo da kai.
Na'am.
Ka raba shi gida uku. Ka ɗauka sau ɗaya.
Na'am.
A ajiye wa Talba ɗaya. Ka ban kaso ɗaya.
To ranka ya daɗe, ai haka kuma bayan naku da aka baku a baya.
A to kuma yanzu wa za mu kaiwa? Ai hakan ka gode Allah ma na ce a raba ukun da ban ce ka kawo min gaba ɗaya.
Amma ranka ya daɗe, da kai da mai girma Galadima ina ganin ya kamata a ce kun ci girma.
A'a, yau Galadima me ni ka daina sani, ni na kusa daina kula shi ma.
To.
Na kusa daina kula shi, abubuwan da yake min Galadima ba zan iya ba.
To ai ka san ranka ya daɗe mu dawo ma batun Galadima.
Ga sarki har yau ina son ga sarki, duk inda sarkin kullun tafiye tafiye.
To ranka ya daɗe Idan baka manta ba mai girma Galadima ai shi ya je rusa komai, amma mai girma waziri ya karɓi kayan nan fa, ya karɓa har yayi godiya, amma kawai sai ji ne ya kira waya yana ta yanda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
idan tafiya kuma. A Maraba.
Allah ya taimake ka.
Allah ne ya so waziri da arziki. Da ya saki ya karɓa kayan nan.
Allah ya taimake ka.
Addaran ta fashe. Balle ya balle ya shiga ciki.
To wallahi ranka ya daɗe lokacin da ya kira waya ashe ma suna tare da mai girma Galadima. Ta yanda yake shiga ba ta nan yake fita ba, bayan fa a baya kuma lokacin da na kai mar kayan nan har godiya ya dinga yi.
Ha.
Ba damuwa Marafa, ya jayin ɗin sauran daga can naku da su kuke wannan.
To lafiya ƙalau wallahi.
Lafiya ko?
Wallahi kuma muna samun haɗin kai ƙwarai da gaske daga ɓangaren dagatai da masu unguwanni. Kuma tuntuɓe da ɗungushi.
Na'am.
Ɓangaren wannan matsalolin da aka riƙa samu na kunji-kunji musamman tsakanin manoma da Fulani makiyaya.
Na'am.
Ai wannan yanzu ta kau.
A kana ƙoƙari tana dan ko a fadanci ma na ji mai martaba sarki yana yaba muku.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yana yaba muku ƙwarai.
Alhamdulillah.
A ci gaba da dagewa.
To yanzu
Kuma da abubuwan da aka ga muna yi ba a sarin mu muke ba.
To yanzu dai ranka ya daɗe, wannan kayan ina ganin ai da an yi haƙuri da shi dai kawai shi kenan.
Marafa.
Na'am.
Ba nawan ba na Talban kenan?
To ai ku manya ne ranka ya daɗe.
To Talban fa za ka ba shi ko kuwa? Marafaci kenan, na kula da alama kai ma ka zama ɗan cimuci.
Na barka lafiya.
Kana ji na ka haɗe su kawai. Wanda ma suka rage ba a cinye ba a cinye.
Allah ya taimake ka.
Ni na ba da umarni.
Allah ya ƙara lafiya. Na barka lafiya.
To madalla Marafa, sai mun yi magana.
To madalla.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.